Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Na biyu, mota. Na uku, kujerar Makka. Na huɗu, kujerar Makka. Na biyar, kujerar umara. Na shida, kujerar umara. Na bakwai, keke napep. Na takwas, keke napep. Na tara, babur. Na 10, babur. Sauran mawaƙa 40 kuma kowannen za a ba shi kyautar ₦100,000.
A ranka dai, barka da warhaka.
Barka da.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Wani irin farin ciki kai game da naɗa wannan sabon sarki da aka yi, har mun ji kamar kafin da wani waƙa, Ado ya tafi, Ado ya dawo. To wani irin farin ciki kai da har hakan ta faru?
To alhamdulillah, ai in ka ce wani irin farin ciki na yi ka wani kaɗai kenan. Wani irin farin ciki jihar Kano ta yi zaka ce, ko kuma wani irin farin ciki mutanen Kano suke ciki da naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero sarkin Kano, da kuma naɗa Alhaji Nasiru Ado sarkin Bichi, da kuma naɗa sarkin Gaya, da kuma naɗin sarkin Ƙaraye, da kuma naɗin Sarkin Rano. Ai farin cikin baya musultuwa, saboda inda za ga an naɗa sarki yau ya fito rali gobe. To mu dai a labari da aka ba mu, duk wanda suka ba mu labari, ba wanda ya ba mu wannan labarin irin shi wannan. Ba a taɓa naɗa sarki ba ya fito rali gobe.
Gaskiya ne.
Mutane suke zuwa lokacin Ado Bayero Allah ji kanshi. In ya zo wucewa, in Aminu ya zo, za a ce sai ka yi. To yanzu Alhaji Aminu Ado ne akan gadon mulki. Ka gane wannan ba ma sai ka ce mutane, in ka ce wai in ka ce ya mutanen Kano suke ji yanzu, ka shiga cikin Kano ka ji me suke faɗi. Ado ya tafi, Ado ya dawo, ba wani nake faɗa ba. Mutane suke faɗin Ado ya tafi, Ado ya dawo. Ni kuma da shi nake amfani, inda ka ji na waƙa layin talaka nake bi. Su suke faɗin Ado ya tafi, Ado ya dawo.
Gaskiya.
To kaga magana farin ciki wannan ba zai misaltu ba a mutanen Kano. Ka gane? Saboda wa'annan naɗan da aka yi na sarakuna ya burge mutane. Musamman yanzu da aka yi wannan naɗin kuma sun zo sun kulle, sun haɗe kansu guri ɗaya. Ya za a taimaki Kano? Ni saboda haka ma na haɗa wani wata gasa. Wannan gasa da zan sa ko kuma da na sa mawaƙanmu, duk wani mawaƙi da yake sha'awa ya yi waƙar sarkin Gaya Sarkin Rano, Sarkin Ƙaraye, Sarkin Bichi, Sarkin Kano. To na haɗe ta guri ɗaya, na sa gasa. Dalilin na sa gasar nan saboda mawaƙa da yawa sun yi waƙoƙi. Wani ya yi ta Sarkin Gaya, wani ya yi ta Sarkin Ƙaraye, wani ya yi ta Sarkin Bichi, wani ya yi ta Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Da yawa an yi waƙa, wasu daga jihar Kano, wasu daga wajen jihar Kano, wasu ma 'yan Nijar, wasu ma 'yan Kamaru. Sun yi waƙa sun ce ga waƙar su. Wani ya turo min a wasu, wani ya aiko CD, wani ya aiko a email. To abubuwan sun taru, na ma rasa yadda zan yi, saboda duk wanda ya waƙar nan burin shi ka ɗauki waƙar nan ka tsaya ka saurara, in ma so samu ne ka ɗauka ka kai ma wanda ya wannan waƙa. To sai na ce to ni yanzu wannan ban san yadda zan yi ba, amma na fito da mafita guda ɗaya. Na sa gasa. Gasar waƙa nan da za a yi, ina so duk mawaƙi da yake Najeriya da ma wajen Najeriya da na jihar Kano da wani ba ɗan jihar Kano ba, ya je ya yi waƙa ta sarakunan nan namu mutum biyar. Ka tsaya a minti 5 ka yi musu waƙa, kuma ka tabbatar a minti 5 ɗin nan za ka burge kowace fada, kowane sarki in ya ji waƙan nan za ka burge shi a cikin minti 5. Ni kuma na ɗauki wannan ragama, na ce wanda ya zo na ɗaya a wannan gasa zan ba shi mota, wanda ya zo na biyu zan ba shi mota, wanda ya zo na uku zan ba shi kujerar Maka, wanda ya zo na huɗu zan ba shi kujerar Maka, wanda ya zo na biyar zan ba shi kujerar umara, wanda ya zo na shida zan ba shi kujerar umara, wanda ya zo na bakwai zan ba shi keke napep, wanda ya zo na takwas zan ba shi keke napep, wanda ya zo na tara zan ba shi mashin na hawa, wanda ya zo na 10 ma zan ba shi mashin. Mutum 50, a cikin mutum 50 zan ware mutum 10 in ba su wannan kyautar, sauran kuma mutum 40 ɗin zan ba su naira 100,000. Saboda haka mawaƙanmu wannan ya rage gare ku. Duk wanda yake buƙatar waƙa, da wanda ya yi da ma wanda bai yi ba, da wanda suke so su yi, da wanda suka yi sun kasa kawowa, to yanzu ƙofa ta buɗe. Kowa ya je ya yi waƙa shi. Na tanaji mutane professors waɗanda za su dubi waɗannan waƙoƙi. Muna magana da su, in Allah yadda su za su zo gurin tantance wannan waƙa. Za ka yi waƙar ka a rubuce, za ka yi ta kuma a kasa. Saboda haka idan ka zo wannan waƙa taka ta cancanta ka zama na ɗaya, na yake cewa za ka ɗauki mota. In na biyu ne za ka samu mota, na uku za ka tafi Maka, na huɗu ma zai tafi Maka, wanda shi ne har ƙarshen wannan na 10, wanda kuma sauran mutum 40 ɗin can na ƙarshe za a ba su naira 100,000. Saboda haka ba wai an ce mutum 50 ba ne kawai, amma dai za mu tantance ne har mu zaɓi mutum 50, su za su rabauta da wannan kyauta wadda ni wadda ɗauki kuɗi zan yi. Na ce in Allah ya da zan yi ƙoƙarin yin wannan, kuma zan haɗa taro mawaƙan su zo, ko mutum nawa ne aka yi za a tantance mutum 50. Mutum 50 nan na farko na faɗa abin zan bayar. Mutum 10 farko, mutum 40 kuma zan ba su ga abin zan ba su. Wannan ina fatan Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Kuma ina son mawaƙan nan su tuna, wani yana gida yanzu, shi baka san shi mawaƙi ne, in yayi waƙa kai in ka je zaka ce ina raran ki, raran me, ka gane? Saboda kai daga jin waƙar ka san akwai hikima a ciki, akwai azanci, ka gane, akwai natsuwa, akwai sanin menene waƙa a ciki. To amma shi me ake cewa ba za a san shi ba in ba irin wannan ta zo ba. To alhamdulillah, abin da yasa na sa wannan gasa kenan, saboda mawaƙanmu waɗanda suka nuna farin ciki, suka nuna shauƙi akan wannan naɗaɗɗen sarakuna da aka yi na jihar Kano, na buɗe wannan ko kuma na sa wannan gasa, su tattaho mu zo mu haɗu mu gaisa da juna, a gane, mu mutunta juna, kuma mu mutunta waɗannan sarakai, mu ƙara musu ƙarfin gwiwa akan haɗin kan da suka yi, a suke da shi akan jihar Kano, saboda haɗin kai shi ke kawo arziki. Ko ina ka an ce arziki ya yalwata, to akwai haɗin kai a gurin shugabanni. To alhamdulillah yanzu sarakunan mu na Kano sun haɗa kansu guri ɗaya, musamman shi Alhaji Aminu Ado Bayero, shugaban majalisar sarakunan jihar Kano. Ina fatan wannan abu za a yi. Kuma misali dokan nan da aka ce na faɗa, da Allah a yi haƙuri, dokan nan sai kana da rijista da social board, saboda idan baka da rijista ba yanda za a yi mu ce kai mun san ka ko daga ina kake. Ba za mu zo gun tantance waƙa muna tantance kai daga ina kake ba, amma da ka kawo katin ka mun san daga ina kake, saboda su can sun tantance ka, sun san wani ne kai. Muna fatan wannan gasa a yi ta lafiya a gama lafiya. Kuma in Allah yadda wannan taro da zan haɗa ko kuma wannan gangami da zan yi, in Allah yadda zan nemi alfarman mai girma gwamna ya zo gurin wannan taron, ya ga mawaƙan jihar Kano da ma na maƙota, Da ma na Najeriya gaba ɗaya suna waƙe sarakunan jihar Kano mutum biyar, kuma a minti 5. Duk mawaƙin da ya zo muna so ya waƙe su a minti 5. Na faɗa, ƙara maimaitawa ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.